Idan ka raina inda kake, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. Ba ta gama tsoron ba ya kama hijabinta ya ja a hankali ya nemi cirewa, ba alamun wasa a fuskarsa. Wani irin ihu ta saka. Ihu take tana riƙe hijabin, shi ko yana ƙara matsawa kusa da gadon. Sai da ya ƙarasa sosai kafin ya cire mata hijabin gaba ɗaya, sannan ya ajiye ta saman bed ɗin. Tamkar an jona mata lantarki ta yi wani irin juyi, sai ga ta a tsakiyar gadon tana zaro idanu tana kallonsa da mugun mamaki da tsoro. Murya na rawa ta ce, "Ba haka tsakanina da kai sir, don Allah kar ka yi min haka." Sudais ya kafe ta da ido. Hawa ya yi saman gadon shi ma muryarsa da wani irin amo ya ce, "Me fa? Mene ne ba kya so na yi miki?" Rauda ta sadda kanta ƙasa tana wasa da yatsunta gaba ɗayansu sannan jikinta na ɓari sosai. "Ina sauraron ki," Sudais ya maimaita yana ƙara kusanto kansa da ita. Baya ta ja sosai har ta haɗe bayanta da gadon, ta yi irin zaman nan na tsoro. Binta yake da kallo, a zuciyarsa yake ayyana dalilinta na tare a Najeriya ina faman yin watanni. Ni ba komai ba. Rauda ta faɗa tana turo bakinta tana ƙara matsawa kusa da gadon. Sudais ya ɗan yi murmushi ya miƙa hannunsa ya kamo hannunta na dama. Ido ta zaro, bai ba ta damar yin magana ba ya jawo ta da ɗan ƙarfi, wanda hakan ya sa ta taho lu gaba ɗayanta ta sauka a ƙirjinsa, domin nan ya yi mata masauki. A hankali ya juyar da ita ya kasance ta ba shi baya, ya saka ta a tsakiyar ƙafafuwansa, ya kasance gadon bayanta jingine da ƙirjinsa, mai yalwataccen gashin ƙirji da girma. Abin wankan nan da ya yi ya sa jikinsa ya yi sanyi ga sanyin AC. A hankali ya sako hannayensa ta cikin cikinta ya ɗan shiga shafawa, kafin ya kai hancinsa wajen wuyanta ya shiga shinshina. Mamaki da wani irin natsuwa ya ji na sauko masa, kafin a hankali yanayin jikinsa ya fara canzawa. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Na zata shi ya kawo ki. Ai ni idan an zo wajena neman sa ne kuma nakan yi iya yina don ganin na biya wa mutum buƙatarsa, don ina gudun haƙƙin mutane." Gaba ɗaya ji take tamkar yana bin jikinta yana saka mata wani abun da bata san da shi a duniya ba. Feeling ne na tashin hankali ke sauko mata, ba dai wani abin ya mata ba, amma gaba ɗaya ta rikice tana neman fita a hayyacinta. A cikin kunnenta ya yi magana wanda shi kansa ya fara hawa layi. Laushin damatsunanta da hannunta da ta kawo saman nasa da niyyar ɓamɓare shi daga jikinta, amma ta kasa. Sai ma ya kasance ta shiga shafa hannun maimakon ɓamɓarewar, sai yanayin ƙanshinsa da shi ma baƙo ne a wajensa. Iya wuyanta da wajen kunnenta kawai ya iya sunsunowa, amma ba ƙarni ba ƙarni ba wari, babu ko kaɗan ba ya ji a jikinta. Ji ya ana sara masa kansa. A hankali ya fara sassauta riƙon nata jin gaba ɗaya jikinsa ya fara mummurɗewa. Ajiyar zuciya take saki akai-akai, tamkar ta yi tsere. Da sauri ta shiga jan ɗuwawunta domin ya cika ta ta kwanta a nan. Tana sauka daga kan gadon, ta yi aniyar tserewa, sai dai gaba ɗaya tamkar an zare mata lakka, ba ta da ƙarfi ko kaɗan a jikinta. "Ba ki faɗi abin da ya kawo ki ba." Muryarsa a wani irin amon murya ya daki kunnenta. A hankali ta juyo ta ga sai mammatse ƙafafuwansa yake ya ƙi zama. Kasa kallonsa ta yi domin sai take ganin tamkar ba shi ba. Kanta ta sadda ƙasa. Murya na rawa ta ce, "Dama na zo ne na tambaya yaushe zan koma bakin aikina." Bai san lokacin da ya buɗe idanuwansa ba ya sauke mata ƙwayar idanuwan a kanta. Gabanta ne ya yanke ya faɗi sakamakon irin yadda ta ga ƙwayar idonsa sun koma jajir. Da sauri ta cire nata idanuwan daga nasa ta kuma sadda kanta ƙasa. Kallonta yake yana nazartar ta. Can murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Me yasa kike son yin aiki?" Ɗago da kanta ta yi da ɗan mamaki. Wata zuciyar ta ce, "Ba abin mamaki ba ne, maybe bai san cewa a gidanku ku biyu kawai iyayenku suka haifa ba, waɗanda Allah ya ba su, kuma da ku suka dogara." Da ya san yadda mahaifinta ke neman matan ƙarfinsa da bai yarda ko da wasa ya yi mata tambayar me za ta yi da aiki. Ba ta iya ce masa komai ba sai kanta da ta ɗan girgiza. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, "Zan yi nazari." Juyawa Rauda ta yi ta fice tana addu'ar Allah ya ci da ta. Wani wankan ya sako kafin ya zo ya shiga shiryawa. Yana yi yana duba agogon ɗakinsa. Kansa ya dafe domin har an yi sallar magariba an bar shi. Don haka da hanzari ya ɗauki taf ya shimfiɗa ya shiga gabatar da sallah cikin natsuwa. Bayan ya gama ya jima yana addu'a kafin ya miƙe ya shirya da niyyar fita. Ya yi sallar isha'i a waje sannan ya je unguwa. Kayansa yake sakawa yana faɗin, "Wato dai sai an ɗaga maka hankali. Aiki? Me za ki yi da aiki mata?"
Tare suke da Samir tun da suka fito daga masallaci wajen mitin na manyan 'yan kasuwa masu riƙe da kaso 60 na Najeriya, fannin tallafi wa gwamnati. Suna gamawa Samir ya jawo motar wanda ƙira'a ke tashi sannu-sannu. Sudais ya ce, "Samir, kai ni gidan su mata." Samir ya juyo da ɗan kallon shi. Gidansu kuma mai zai je yi a gidansu? Ko laifi ta yi masa? A'a, halayen Sudais ba irin na ya kai ƙara ba ne don matarsa ta yi masa laifi. Domin ko mahaifiyarsa ba ya yarda ta san tsakaninsa da matansa, don yau da gobe sai Allah, tana iya tsanarsu shi kuwa idan yana da buƙatarsa a tare da shi a samu matsala. Samir bai zame ko'ina ba sai ƙofar gidan su Abba. A daidai wannan lokacin Abba na zaune saman ɗan dakalin ƙofar gidan, yana kallon gari. Haka dai yana ɗan nazarin duniya. Sudais ya jima yana kallon gidan, da bangon gidan. Sannan ya maido dubansa wajen Abba wanda kallo ɗaya ya yi wa motar da ta tsaya a ɗan gefensa, ya kawar da kansa. Sudais ya sauke ajiyar zuciya ya tuna rayuwarsu ta da can baya. Su sun ma kasance masu rufin asiri, a hankali ya furta, "Alhamdulillahi." Isa mai kanti ne ya zaburo ya zo kusa da motar yana ɗan leƙawa, sai rawar jiki yake yana fatan Allah ya sa ta samu. Ganinsa ya sa Sudais ya ɗan zuge gilas ɗin motarsa kaɗan don jin lafiya. "Barka yallaɓai," Isa mai kanti ya faɗa yana yage bakinsa haƙoransa suka bayyana, da jan goro futu-futu. Sudais ya yi murmushi sosai, rayuwarsu ta da ta faɗo masa. Su ma sun zauna a irin unguwar nan sannan sun rayu da irin mutanen nan. Wani murmushin ya saki da ya tuna majalisar su Abbansa. Yakan je ne tare da Abba domin shi yana yaro ma akwai shaƙuwa a tsakaninsa da Abbansa sosai. Hannunsa ya fitar ya miƙa wa Isa suka yi musabaha, kafin yake faɗin, "Gidan Malam Ahmad muka zo," domin ya san tsegumin hakan ya fitar da shi. Kuma yana sane ya faɗa masa don ya san zai iya buɗe baki ya rattaba masa maganganu, yana son sanin dattakon surukan nasa. Numfashi ya sauke kafin ya ce, "Ina fatan dai ba yarinyar gidan ba kake so yallaɓai, domin dai kana hangensa can wannan shi ne Malam Ahmad, shi kam mutumin kirki ne, talaka ne da ya iya talaucinsa, sai dai ya yi shirme, ya kai 'ya'yansa boko, yaran mata ne suka girma har suke ƙoƙarin tsofewa a gida, tun ana bibiyarsa har ya kasance an janye domin shegen idon cin naira ne da su. Ita ƙaramar dai uban ya bayar da ita sadaka, har wasu na cewa ko auren jari ya yi wa 'yar, sai dai tun da aka yi auren yana nan yanda yake jiya yau, ba ya maganin naira 10 sai shegen sabgan zuwa wajen aikin faskare." "Faskare?" Sudais ya maimaita a hankali. Isa ya ce, "Faskare ne sana'arsa har an gaji amma ba wata sana'ar sai shi." Sai Sudais ya girgiza kai ya yi wa Samir nuni da ya sallami Isa, domin ya fara caza masa ƙwaƙwalwa. A hankali yake takawa har ƙofar gidan su Rauda. Yana zuwa ya yi sallama wa Malam Ahmad. Abba ya juyo yana mai amsa sallamarsa. Sai dai abin mamaki kafin ya miƙe Sudais ya zube ƙasa gaba ɗayansa kansa a ƙasa ya ce, "Abba barka da hutawa." Sai a sannan Malam Ahmad ya gane Sudais. Ikon Allah, daman a samari akwai sauran masu biyayya haka, mijin Raudansa ne. Da sauri Abba ya amsa yana mai umartarsa da ya tashi ya tashi domin wajen ba dai datti ba, kun dai sani. Ƙin miƙewa Sudais ya sai da suka gaisa sosai da Abba kafin ya ce, "Zuwa ne daman na gaishe ku." Malam Ahmad cike da jin daɗi yake amsa wa Sudais, har ma ya ce da shi bara ya faɗa wa mamanta ya shiga su gaisa. Kafin Sudais ya yi magana har Abba ya shige, don haka ya shiga ɗan shafa sajensa. Shiga suka yi a tare inda Sudais yake, don bin gidan da kallo da yanayin hasken farin wata. Tabarma Mama ta shimfiɗa kafin ta takure can gefe ta zauna. Har ƙasa ita ma ya duƙa ya gaisar da ita, inda ya ji muryarta irin na Rauda. Miƙewa ta yi ta ɗauko masa ruwa a randa mai sanyin gaske, ga ƙanshin laka ta zuba a kwanon silba na Abba na shan ruwa ta kawo masa ta ajiye. A nan hasken farin watan ya ba shi damar ganin fuskar mahaifiyar abar ƙaunarsa, kamar su ɗaya, shi ne abin da zuciyarsa ta ayyana masa. Mama na so ta tambayi Rauda sai dai kunya da nauyi sun hana ta yin hakan, har Sudais ya miƙe ya tafi ba tare da ya ajiye musu komai ba. Yana zuwa suka shiga mota suka tafi da Samir, yana ayyana abubuwa a ƙasan zuciyarsa.
Kwanci tashi yau an yi sati 3, wanda a sati ukun nan zuwan Sudais gidan su Rauda sau biyar. Ya maida wajen wajen zuwansa, ya zauna su zanta don halin rayuwa da iyayenta, har ma ya ci abin da aka kawo masa ya tashi ba tare da ya ba su ko ₦5 na alkhairi ba. Abin da ya fara burge shi shi ne, bai ga canji a fuskarsu ko da a wajen amsa gaisuwarsu ne ba. Nuna kwaɗayi ga abin wani na sakawa ka zama haɗamamme mai zalama. Yana karantar rayuwar iyayen matarsa cikin natsuwa yana fahimtar abubuwa da dama. A yau ya dawo daga gidan da ya sa ake gyarawa, ɗaya daga cikin gidajensa ya shigo a ɗan gajiye, domin ya je ne ya ga irin tsarin kayan da aka zuba a gidan, kama daga gadaje, kujeru, TV, kayan kicin da sauransu. Yana zuwa ya tarar da su zaune a falo suna game, gardama ya kaure a tsakaninsu. Ba zato ya zauna shi ma ya ce a sake a sake a saka mutum uku. Da mamaki suke kallon sa daga Raudar har Hafsat ɗin. Girarsa ɗaya ya ɗage yana kallon ta ya ce sannan ni zan fara. Au na manta, Mama ta ce a gaishe ki da Abba. Da sauri Rauda ta ɗago tana kallon sa muryar tana rawa ta ce Mama na? Sa Abba na? Tana faɗa ne tana matsowa kusa da shi sosai, wanda ya ɗago idanuwansa ya sauke a kanta ya ce. A hankali ya lumshe idanuwansa ya shiga lailaye leɓenta kafin ya isa cikin bakinta. Ƙanshin makilin ne yake shiga bakinsa, idanuwansa ya ƙara lumshewa kafin ya cafke leɓenta. Saƙo yake ba ta iya nan, saƙon da ya zo mata a rashin shiri sannan daga mutumin da take shayi. Ba ta taɓa kwatanta irin haka da kowa ba, ba ta taɓa kawo haka lamarin yake ba. Jikinta ne ya ɗauki rawa ta damƙe damatsunan hannunsa ta shiga ɗan girgiza masa kanta don ya tsayar da kissing ɗinta kar ta some masa. Alhaji Sudais uban masu gida yau ya zama ɗan gida, ya mace ne a buƙatar ƙarawa gaba. Daga nan domin lamarinta na zuwar masa da bazata kala-kala. Bakin mata ƙanshi yake fitarwa, wari bai dake shi ba. Bakin mata laushi haka jikinta, gashin kanta kanshi ya salam. Cikin natsuwa ya kame bayan ƙeyarta ya ƙara kusanta jikinsa da nata, still yana kissing ɗinta. Gani ya tsayuwar ba ta yi masa ba. A hankali ya cire ta daga jikinsa bai saki bakinta ba ya yi bakin gado da ita. A hankali yake ƙara sarrafa harshensa da nata numfashinsa na wani irin gudu. Ganin sa baya jin yarenta ta fashe da kuka tana ƙoƙarin cije leɓensa. Tsaye yayi da abin da yake yi a lokacin kuma aka buga masa wani irin abu na tunani. Yarinya ce sai ta warware, sai ta zama bunƙasasshiyar budurwa za ta iya da kai Sudais. Ka bari kar ka tsorata ta mana, ka yi haƙuri da buƙatar ka gare ta, har sai ta isa ɗaukar nauyinka. Da ƙwaƙwalwarsa ke yi masa faɗan nan, wanda a hankali ya samu ya shimfiɗar da ita saman gadon yana shafa gefen gashinta alamun rarrashi. Ajiyar zuciya kawai take saukewa, idanuwanta a rufe, domin kunyarsa take ji sosai. Ki shirya fa, wai dama haka yake? A hankali ya miƙe ya daidaita mata gudun AC ya kuma dawowa kusa da ita ya duƙa sosai. Ya shafa gefen fuskar ta murya can ƙasa ya ce ki yi barci. Kar ki yi tunani ki ɗauki rayuwa a yanda ta zo miki mata. Tsigar jikinta sai da ta mimmiƙe ta bi shi da kallo, har ya miƙe ya fita a ɗakin nata. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.